Allah ya ce Allah ƙara malar lafiya da nisan kwana, amin. Ya ce wai ya yi sallah da rigar bol kuma rigar akwai cross, mai hukuncin sallarsa? Ka aikata haram. Cross, salib, alama ce ta bautar Kirista, kai kuma musulmi ne, Kirista kuma baya sallah. Sannan kuma cross ƙarya ne, Qur'ani ya ƙaryata cross. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wannan gicciye haka suna da awar Annabi Isa ne aka gicciye shi aka yi masa haka suke wannan. Alama ce ta bautar Kirista. Yaya za ka zo kana musulmi kai sallah da riga mai cross a jiki? Haram ne, ka aikata abin da yake laifi kuma ka yi Allah ya fi ma kuma ka daina sallah da ita in ma ba a ce sallar ka wata ba. Ba ruwan Allah da wani rigar bol. Abu na biyu, wannan ya ce me matsayin sallar waɗanda suke yin sallama? Liman yana sallama guda biyu, assalamu alaikum warahmatullah, kafin ya ƙara ta biyu su ma sun yi tasu. Za mu zo mu karanta, mun ɗan taɓa maganar kaɗan a cikin karatunmu nan, amma tunda muna kan rukunan sallah za mu zo sallama ne, duk abin da ya shafi sallama da za mu iya karantawa insha Allah za mu karanta bi idinillahi ta'ala. An gane? Akwai mazhabar da suke da ra'ayi kamar haka, cewa in yayi wannan guda ɗaya ai ya fita daga sallah kam, wannan ta biyu ai ba dole bace. Da haka in kai sallama bayan yayi wannan kayi. Akwai wanda suka ce kuma an sanya liman ku yi koyi da shi, idan yayi sallama ku yi sallama. To ai bai gama ba, ya za ka yi sallama tunda bai gama ba? Amma dai za mu zo da cikakken bayani da hujjojinsu kamar yadda muka saba muna kawo insha Allah. Me hukuncin yin sallar farilla a zaune a cikin mota ko a cikin jirgi yayin da ake doguwar tafiya? Malamai sun ba da fatawa cikin fatoyin malaman duniya gaba ɗaya. Wannan suna cikin abubuwa sababbi wanda babu su a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma babu su a cikin littattafan salaf magabata na ƙwarai tun da lokacin ba mota ba jirgi. To sai suka ba su hukuncin larura, ya halatta a yi sallah a cikin mota, ya halatta a yi sallah a cikin jirgi in tafiya ne mai tsawo. Jirgi ba a iya tsaye da shi saboda ba ɗabi'arsa ba ne, ba al'adarsa ba ne in lokacin sallah a tsaye da shi a yi fakin a yi sallah, ba a yi. To kaga ya zama uzuri, da haka sai ka yi sallah. To yanzu ya za a yi? Sai a ɗauko maka hukuncin ma'azur, hukuncin mai uzurin sallah a zaune gaba ɗaya sai a loda maka shi. Za ka yi sallah a kan kujera, ba za ka fita kai sujada a ƙasa ba saboda hanyar jirgi a ciki a matsani, za ka cutar da wani. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kenan za ka yi sallah a zaune a cikin jirgi ima'an, kana mai yin nuni da ishara kenan. Ba sai ka sujada a ƙasa ba, ba sai ka taɓa gwiwa ka sai ta taɓa ƙasa ba. To amma akwai jiragen da yanzu ƙasar Saudiya, Allah ya musu albarka ya saka musu alkhairi, sun ƙera wasu sababbin jirage da masallatai a ciki. Ai daɗin ƙasar musulunci kenan. Suka ce turawa su musu jirgi mai masallaci a ciki. Da haka duk wanda ya tashi zai sallah, duk da dai ba mai faɗi ba ne, amma ana yi nauba nauba ne. Idan mutum 5, 10 suka yi sai su tafi, 5, 10 suka yi sai su tafi, don su tabbatar da wannan hukuncin yin sallah a tsaye. Sannan kuma wani zai ce to ya maganar fuskanta alƙibla ana sama? Wa yake magana alƙibla ana sama aka magana? Shi dai direban jirgi zai gane, amma kai ai ba za ka gane ba. Fattaqullaha mastadatu. Komai ka rasa mala akwai aya, sai ka ji tsoron Allah iya daidai gwargwado. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. To haka mota ma, ita mota ka'ida tunda ana iya tsaye da ita a ko ina, duk da yanzu dai a Najeriya ba za a ce a ko ina ba gaskiya, akwai inda ba za ta tsaya ba, ko da ita a kanta za ta tsaya, amma dai ba za mu yarda a tsaye da ita ba. Yawwa, to sai a duba wurin da ya dace a tsaye da ita sai a yi sallah. Wannan shi ya fi dacewa da a ce akwai hukuma ta musulunci sai ta kafa doka cewa duk lokacin da sallah ta yi to a tsaya wa mutane fasinja su yi sallah. To amma hukumar da yake ba ta musulunci ba ne, babu wannan magana a ciki. Muna fatan Allah kawo lokacin da za a yi hukuma ta mai ta musulunci.
Sannan kuma idan motar ta musulmi ne, in mai kishin musulunci ne, zai irin ka tsayawa a lokacin sallah a yi sallah. Akwai direban da aka ce yana haka, amma fasinjoji suka ce wai dan me za a rinka yawan tsayawa da Allah? Kuma aka duba motar duk musulmi ne. Ya ce a akwai haƙuri, na ga duk masu sallah ne. Suka ce kawai ka ci gaba da tafiya. Ustaz ne direban, da ya ga la'asar ta yi sai ya tsaya. Suka ce su fa sauri suke yi. To kaga mu din ma ba mu da daɗi, ba mu da kyau. To in mota ku ta kafirai ne wanda ba taka ba, daman babu wannan magana. Irin motocin waɗancan mutanen da ake shiga, kaga ai baka yi saka musu maganar sallah ba. To sai kai sallar ka a zaune a cikin kujerarka, wannan ya halatta. Ina fata ana fahimta. Allah ganar da mu. Duka za mu zo mu kama ganganu akan su insha Allah a cikin furu'a, a far'o'i na abin da muke tattaunawa. To wannan kenan. Abu na wannan tambaya ta kusa da ƙarshe. Menene wannan malam Ikilma me ce?
Ɗalibai suke tambaya yaushe za a fara karatun littafin da ka rarraba.
Ka raba littafi ranar Lahadi, malam yaushe za a? A'a, to kaga wannan bai gane abun ba ne. Karatu ne na zaure da muke a nan da ɗaliban ilimi, ɗalibai na ilimi, ranar Asabar azahar zuwa la'asar ana wannan Lahadi azahar zuwa la'asar. To sai na kawo wasu littattafai haka na kyauta wa ɗaliban, sai na rarraba musu. To akwai wanda ya zo ɗan saurare ne, shi baya cikin makarantar, ɗan jin fa'ida ne, sai ya ga na raba littafin. To kuma sai ya ga ba littafin ake karanta wai shi ne rubuta takarda wai wannan littafin da na raba shi za a fara karanta shi. Wannan littafi ne da aka raba ɗalibai su je su karanta a karan kansu. Kawai kyauta ce na kawo don ƙarin ilimi, ba karanta shi za mu yi ba. Kai za ka je ka karanta, an ba gane ba ka zo ka tambaye ni. Wannan ya ce da Allah ja hankalin yan uwa waɗanda suke zuwa masallaci a makare, sannan su yi ta tsallaka kafaɗin mutane sai sun shiga sahun gaba. Kuskure ne, ba daidai ba ne, ya saba wa sunna. Annabi yana sallar Juma'a, wata rana ya ga wani bawan Allah ya zo a makare yana ta tsallaka mutane yana tawa. Annabi ya daka mai tsawa yana kan mambari, ya ce ijlis faqad adaita wa anait, zauna ka cutar da mutane, zauna inda ka samu. Ya ce duk ɗayan ku idan ya zo masallaci in ya ga babu wuri a gaba to ya zauna inda ya samu guri, sauransu. To amma akwai uzuri, ya fita alwala misali, a'a ana karatu ne wani ya fita ya buga waya, kaga wannan yana da dama. Idan mutum zai iya tsallakawa ya wuce ya je wani wuri ya zauna ba tare da ya cutar da wani ba, ya halatta. Idan mutum ya ga zai tsallaka wuri sai ya cutar da wani wajen tsallakawa, to wannan bai halatta ba, sai a kiyaye. Kuma ya ce a ciki wai ya kafa hujja wai ai sahabbai sallah suke yi a matsayi, kafaɗin na matsa kafaɗa, riga na matsa kafaɗa. A'a, suna yin sallah daidai dai gwargwado yadda shari'a ta ce a yi, ba irin mu yadda muke matse junanmu mu kasa yin sujada ta daidai, mu kasa yin ruku'i na daidai ba. Kamar yadda muka yi sujada a aikace a nan da ku da kuma ruku'i, kun san cewa yawanci sahun da muke gaskiya ana yin kuskure. Kuma amfanin karatu shine a gyara. Matsewa a sahu ba shari'a ba ne, ba daidai ba ne. A yi yadda kowa zai yi ibadarsa daidai, ba zai takura wani ba. Wallahu alam. Abu na ƙarshe, saƙo ne nake so na isar gare mu da kuma hukuma. Saƙo ne gare mu da kuma hukuma. A ranar Lahadi da ta gabata a wannan masallaci a nan gurin muna karatu na ɗalibai na zaure bayan azhar. Wani limami cikin limamai a ɗaya daga cikin masallatanmu ƙanana wanda ba su kai wannan ba, muna tsakiyar karatu ya zo tsaye da ni ya ce da Allah malam ga alheri ya zo mana. Na ce me ya faru? Ya ce ga wani rabaran fasto ya zo daga Jerusalem dumi-dumi, ya ce yana so zai wuce garinsu ne, ya ce bari ya zo ya karɓi kalma. Sai ya ga cewa bari ya kawo shi masallacin Usman bin Affan, masallacin Ahlus Sunna babba a Kano, dan a bashi kalma. Muka ce alhamdulillah, muka yi godiya, muka tsaye da karatu, muka bashi kalma a nan gurin. Kuma Allah ya sa da za mu yi sai muka ɗauka don duniya ta gan shi cewa ya musulunta, saboda kada ya daɗa koma wani wuri ya ce zai ƙara musulunta, kamar yadda aka mai da shi al'ada. To alhamdulillah an ba shi kalma, ya karɓi kalma, sai ya ce yana da jawabi. Daman sun ce ma akwai jawabi da zai, wanda zai gabatar da shi ya jawabi. Ya ce dalilin musuluntarsa shine shi daga Jerusalem yake, can inda Kiristoci suke zuwa. To amma yana zuwa sai aka ce masa ya alwala dan bai da tsarki.
Ya ce alwala kuma? Suka ce sun ce alwala kuma, sannan suka ce sai ya raka'a biyu. Ya ce sallah raka'a biyu kuma yana kirista? Ya ce wallahi sai da aka sa shi sallah raka'a biyu. Daga nan ya ji musulunci ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Shine yana dawowa ya ce kawai shi a bashi kalma zai maza maza, amma fa shi wannan ne, shi babban fasto ne, rabaran ne ma, kuma ya nuna mana ID card ɗinsa, duk da ana iya yin ID card na ƙarya. Ya ce shi jagora ne kuma yana aiki wa kiristoci a ƙasar nan. Me aikin da yake yi? Ya ce ana tura shi ya kama almajirai. Yanzu haka an ba shi kwangilar kama almajirai guda 800, ya kama guda 60, ya kai musu Jos. Ya ce Jos ya kai. Kuma har ya ce wa malamin da ya kawo shi nan ɗin wurina cewa shi abin da yake damunsa ko ya musulunta, wannan 60 ɗin da ya kai ya za a yi ne. Muka yi ta ƙoƙarin neman masa uzuri dai, kalin aya da hadisi dai, al-islam ya jibu ma qabla. To ya musulunta. Abin da ya sa na kawo muku wannan kisar na farko shine don ku ga yadda mutane suke zuwa mana da fuskoki, saboda muna sha'awa mu ji an musulunta. Kuma duk inda muke in aka ce mana za a musulunta muna murna, kuma mu yadda muke yi saboda hasken zuciyar musulmi da kuma fahimtarsa da sauri. To wannan mutumi da ya musulunta, wannan mutumi ƙarya yake, ɗan damfara ne. Dan wannan masallacin na Usman bin Affan kusan shine na shida da ya musulunta a cikin kokowar garin Kano, ko na shida ko na biyar. Kuma duk manyan masallatan nan namu ya je, ya je Ikra, ya je Alfurqan, ya je ina ne, ya je wurare da yawa. Bayan ya musuluntan da yake mun dora shi online, aka yi ta kira na ana gaya mini cewa wannan madamfari ne, mai yaudara ne. To bayani biyu zan yi anan ko uku. Na farko, ku daina gamsuwa da duk wanda ya zo ya ce zai musulunta ba ku yi bincike a kansa ba ku ba shi kalma. In iya abin da za ku yi in ba ku yi bincike ba, kawai ku ba shi kalma ku ce je ka, Allah sa albarka, taro ka ku ba shi. Idan ku za ku iya yi, to ku bincika cikin tambayoyi masu fasaha da basira a cikin ku ko za su iya gano rashin gaskiyarsa. Idan ya zama bai da gaskiya, to a danka shi ga hukuma da ta dace, cewa ga wannan bai da gaskiya ya mai da wannan abun sana'a, kuma mu ba za mu bari ana yaudarar mu ba, muna kuma da haƙƙi. Amma inda hali, duk wanda izo zai musulunta, kada gaggawar murna zai musulunta a bashi kalma kuma a tara mai kuɗi. Dan mu ma nan kan mun dan tara masa kuɗi, na bashi kuɗi abin nan, amma na yi Allah ya isa daga baya. Kwarai ko da gaske, tunda ai bai cancanta ba. Ni wallahi ya tura ne unguwa uku aje a kamo shi. Na ce ku fara karɓar mu 30,000 ce na bashi. Na ce wallahi wallahi ban bayar ba. To na je aka samu har ya buga ya tafi. Dan ni na bashi ne dan Allah, to kuma ba dan Allah ya zo ba, a damun da kuɗi na, ko ba ka bane ba? Har ma ne mai alƙawari ya zo zan kawo mai littattafai da waye waye da sauransu. To shi ma duk na fasa tun da ƙarya yake. Na biyu, duk wanda ya musulunta ya buƙaci wani abu na kuɗi ko wurin zama ko na makamanci wannan, to kar ku yi gaggawar bashi kuɗi, dan ni an zurma da kuma na zurma, kuma insha Allah ba zan sake kumawa ba. To sadaka ne, Allah ya saka da alkhairi. Ko da ke bari in ce ma na yafe dan in samu ladan ko, tunda na ce ban yafe ba kuma ba a kamo mutu, ina zan samu ladan? Allah ka kwatan mu haƙƙina. Wannan kenan. To ai gaskiya ne, tunda kuɗi ba su dawo ba, ni kuma na riga na ce ban yafe ba, to ina zan samu kuɗi na? To ku musulmi yan uwa ku kiyaye. Kuma abu na uku anan, wannan yana nuna mana kenan wannan harka ta musulunta ana damfara a ciki. Akwai masu musulunta ta gaskiya din, to amma ku rinka kula, kamar ba da taimako ne idan za a yi tafiya a yi. Akwai Ibnu sabili, Allah ya faɗa, akwai su kuma akwai kuma na ƙarya, da haka a kiyaye wannan. Kuma saƙo na huɗu akan wannan shine, duk wanda ya ga wannan mutumin, yanzu wannan bayanin mun yi shi, za mu saka hotonsa da jawabinsa a shafinmu saboda a gani, duk wanda ya gan shi wanted ne, ya kama shi a kai shi ga hukuma mafi kusanci, kuma a kira mu a waya, ko a ina ne a Najeriya. Duk wanda ya gan shi, mu muna neman sa ruwa a jallo wannan mutumin. Ba mu ce a dake shi ba, ba mu ce a taba shi ba, kawai a kama shi a danka shi ga hukuma, kuma a yi mana waya a kira mu. Neman sa ake ruwa a jallo wannan mutumin.
Saboda ɗan yaudara ne, madamfari ne, dan mu haska shi, mu nuna shi, duniya ta gan shi, duk inda zai je ce ya musulunta ɗin a gane ƙarya yake, sannan sai mun hukunta shi da ikon Allah. Kun fahimci wannan? A neme shi kenan ko? Yawwa, wannan kenan. Abu na biyu ga hukuma, akwai bayanan da ya yi, mu ba mu ƙaryata ba, tunda duk inda ya je yawanci yana bayanin. Na farko ya ce shi Kirista ne, ya ce daga Jerusalem yake, kuma ya ce an ɗauki nauyinsa an kai shi karatu Egypt, har an kai shi wata jami'a. Wannan zai iya yiwa haka ne, wanda ba haka ba ne, amma gaskiya ne ana ɗiban mutane ana kai su Egypt suna karatu kuma da sunan Kiristanci. Wannan ana yi, duk mun san da wannan, a rubuce akwai shi. Su koyi Larabci, su iya karatun Ƙur'ani, su iya huɗuba, su iya komai don su yaudari musulmi. Mission kenan, ɓadda musulmi. Duk ana yi. Tunda akwai mai irin wannan da ya je ya yi karatun, ya zo aka sa shi ya shiga ƙauyukan musulmi, zai ja muku Ƙur'anin sai ya ƙaryata muku shi. Ku duba fa, rauninmu ya kai har a yi mana haka fa. Ya haddace Ƙur'anin, ya yi kaza. Ina dalilai daga nan har ƙarfe 10 dare sai in ta gaya muku akan wannan. Da ya je wani ƙauye cikin ƙauyukan mun nan, wallahi da ya je ya gama wa'azi, ka san da aka zo za a yi sallah, jauran garin sai ya ce bismillah. Shi ya tura ya musu limanci, da kansa ya fito yake bayani, ya ce shi ba Kirista ne amma shi ya limanci, ya iya karatun Ƙur'ani, ya iya komai, amma ya ce yana ciki yana zagin Allah a cikin sallah. Kenan akwai waɗanda za su zo su ja aya, su ja hadisi, su ma ja maka Larabci. Akwai ma masu yin wa'azi da Bible da Qur'ani ai a cikin su. Kenan ba mamaki dan ya ce an tura shi wata ƙasar Larabawa ya je ya yi wani course, wannan ba mamaki, wannan mu bai dame mu ba. Su suka ga za su iya yi, ya rage ga musulmi ku farka, ku taimaki musulmin na kuma ku tura su je su yi karatun. Ba ku tura su, gashi ana tura Kirista suna zuwa, kuma suna zuwa gurin Larabawa Kiristoci suna koya musu ɓata addini. Abu na biyu, abin da nake so hukuma ta sa ido a kai, lauyoyinmu kuma ku sa ido a kai, kuma lalle sai an ɗauki mataki a kai. Cewar da ya yi an ba shi kwangilar ɗaukan almajirai 800, sannan ya kama 60 ya kai su Jos. Ni yanzu ba hukumar bincike ba ne, kuma ni ba gwamnati ba ne, amma ni musulmi ne, kuma ina da 'yan uwa jami'an tsaro musulmi, muna da lauyoyi musulmi, muna da sojoji musulmi, muna da 'yan sanda musulmi, muna da DSS musulmi, muna da kaza. To ga information, ga labari ya zo kyauta, labarin da sai an sa kuɗi a same shi. Ga wani ya fito ya faɗa a fili, ga hotonsa, an san shi da ID card ɗinsa da ko ina yake, ya ce ƙungiyar Kirista ta sa shi, ƙungiyar CAN ta sa shi kwangila ya je ya kama musulmi guda 800, kuma ya ce ya kama shida, 60. Idan labarin da ya faɗa gaskiya ne, in labarin da ya faɗa gaskiya ne, wajibi ne lauyoyinmu musulmi ku tafka ƙungiyar CAN a kotu. Ƙwarai kuwa, waye ba su wannan dama? Waye ba su wannan izini? Wannan zaman lafiya ne a zo a kama mana mutane, a je a ɓoye su a wani guri, a jirkita musu addini, kuma har a bada kwangila? Amma na ce in bayanin ya tabbata, wa zai bincika? Jami'an tsaro, jami'an bincike su ne aikin su je su. Ni civilian ne, ni gama garin mutane ne, ni ba da damar yin bincike ni a karan kaina, sai dai private bincike da zan iya yi, kuma ina da nawa sirri ne, ba sai na faɗa ba. Da haka sojojinmu da 'yan sandanmu da immigration da custom ɗinmu da DSS ɗinmu, ku tashi ku yi wa Allah aiki. Ga abin da ake wa musulunci a ƙasar ku, cin kashin ya kai ga a fito a speaker a faɗa, kuma wallahi ba za mu bari ba, ba za mu yadda ba. Matukar ana yin wannan, dole sai an bi mana kadu, a ba da kwangila a kama yara musulmi, a kama su kamar yadda ya faɗa, a mai da su Kirista. Wannan is very vital information, very good information. Da haka lallai jami'an tsaronmu ku nemo shi, ku kamo shi. Jami'an bincike, ga aiki, ku je ku yi in za ku yi wa Allah aiki. Ba ni za ku yi wa ba, wata ƙungiya za ku yi ba, ku yi wa Allah aiki. Kuma duk wanda yake da dama a cikin ku ya zuba ido ya ƙyale bai yi ba, gashi ga Allah, Allah mu fashat, ya Allah, mu mun yi iya abin da za mu iya yi. Na faɗa na farko, mun faɗa ƙarya yake, yana yaudarar mutane, gashi.
Wake da ikon kama shi? Hukuma ita za ta kama shi. Wake da ikon yin bincike? Hukuma ai kamata ta yi bincike. Sannan kuma idan ya tabbata ana wannan, yanzu lalacewar musulmi a Najeriya ta kai ga har a rinka bin mu ana farautan 'ya'yanmu, har a ba da kwangilar ɗiban su, a ba wa mutum kuɗi a ce ya zo ya yi wannan, a mai da su kafirai. Muna nan muna zaune, muna hawa motoci masu tsada, muna gina motoci, muna gina gidaje, muna tafiya ƙasashen waje, muna ta yawon siyasa. To wannan shine saƙon da nake so ne. Idan ya tabbata aka bincika, to sai ku ba wa ƙungiyoyin addini, su kuma sai su tafka ƙungiyar CAN a kotu, a je a ta bugawa. Suna da lauyoyi, muna da lauyoyi. To kun ga aikin addini ya taso. Yanzu muna jiran mu ji lauyoyin musulmi, ƙungiyar lauyoyin musulmi, me kuka yi? Muna jira kuma jami'an tsaronmu masu bincike da kuke bin diddigi da kof kof kof, ku kama mutumin nan, ku kama shi kuma ku bincike shi, don ya zo da abin da yake fitina ne a bayan ƙasa. Muna da jaridu da suka bubbuga bayanai makamantan waɗannan, jaridu na gwamnati da gwamnati ta yarda da su, duk muna da shi, ba lokacin namu faɗa ne. Amma wannan kamtun da ya fito ya yi bayani, to bai kamata a ƙyale shi ba. Wannan shine iya saƙon da zan iya faɗa. Fata na Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya wannan ƙasa, kuma Allah ya kare mu da fitina. Allah ya sa mu samu masu kishin addini da za su taimaki musulunci. In kun yi, Allah zai ba ku lada. In ba ku yi ba kuma, ga ku ga duniyar, ga kujerar da kuke kanta, sai kuma kujerar ritaya. Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.